من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 54 a karatun littafin Sharhu Sunna daga cikin littafin aƙida na Ahlus Sunna, littafin al'imam Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, wanda ya rasu a Baghdad a hijira ta 329, shekararsa 1113 rabonsa da duniya. Allah maɗaukaki masa gafara da rahma. Za mu karanta matsala ta 75 a littafinsa, shafi na 193 insha Allah. Shi wannan darasi yana karantar da mu rayuwar kabari. قال المؤلف رحمه الله, mawallafin littafin, Allah maɗaukake masa rahma, ya ce: wal imanu bi annal mayyita yuq'adu fi qabrihi. Kuma wajibi ne a yi imani, a gaskanta cewar mamaci ana zaunar da shi a cikin kabarinsa. Wajibi ne musulmi ya gaskanta haka. Idan mutum ya rasu an binne shi, ana sa ya tashi ya zauna a cikin wannan kabari. Wa tursalu fihi ruh, kuma ana sako masa ransa, domin lokacin mutuwa an karɓi ran shi. Idan aka nemi ya zauna, za a sako mishi wannan ran. Kaga kenan za a dawo da ransa zuwa ga jikinsa, hatta yas'alahu munkarun wa nakirun anil iman, har sai Munkar da Nakir, mala'iku biyu, sun masa tambaya game da imani, wa shara'i'ihi, da kuma shari'o'i, wato waɗanda suka danganci imani ɗin. Thumma tusallu ruhuhu, sa'annan a zare ransa, bila alamin, ba tare da ya ji zafi ba, ba kamar mutuwa da aka yi ba ne. Wancan karɓan ran da za a yi a lokacin da yake cikin kabarinsa, wannan karɓan ran babu zafi. Ya ce wa ya ariful mayyitu azza'ira, mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi, idan zarahu, idan ya ziyarce shi. Wa yatana'amul mu'minu fil qabri, kuma mumini yana samun ni'ima a kwanciyar kabarinsa. Allah ka samu dace. Wa yu'azzabul fajiru kaifa sha Allah, kuma shi fajiri ana masa azaba ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. To wannan bayani nashi wato matsala ce guda mai zaman kanta, matsala ce da ta shafi imani da abin da zai auku a bayan mutuwa. Wajibi ne ka gaskanta cewa Akwai wata rayuwa da za a samu a kwanciyar kabari, wajibi ne. Bayaninsa ya ɗauki al'amura guda huɗu waɗanda za mu yi sharhi a kansu insha Allah. Abu na farko, ya ambaci mala'ikun nan guda biyu waɗanda suke tambaya a cikin kabari, wato su ne Munkar da Nakir. Mun gabatar da darasi na 11 a wannan littafin. A darasi da ya gabata na 11 mun yi magana akan waɗannan mala'iku biyu, Munkar da Nakir, suna cikin mala'iku babu shakka. Mun kawo bayanin al'imamu Ahmad bin Hanbal. Al'imamu Ahmad, idan ana magana akan as-salaf, Ahlus sunna, malaman sunna na farko, to dole ne a sa sunan shi a ciki. Shekararsa 201 rabuwansa da duniya a yau. Allah maɗaukake masa rahama. Akwai wanda ya masa tambaya an azabil qabri wa munkarin wa nakiri. Wani ya taɓa tambayan al'imamu Ahmad game da azaban kabari, game da Munkar da Nakir, waɗannan mala'iku biyu ɗin. Sai al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce, nu'minu bi haza kullihi. Mu Ahlus sunna muna gaskanta wannan gaba ɗayansa. Mu Ahlus sunna mun yarda cewa akwai azaban kabari, Allah ka tsare mu. Kuma Ahlus sunna mun yarda cewar akwai mala'iku biyu da ake kira Munkarun da Nakirun. Wa annal abda yus'alu fi qabrihi, cewa ɗan adam ana masa tambaya a kwanciyar kabarinsa. Fa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, kamar yadda ya zo a suratu Ibrahim aya ta 27. Wato Allah yana tabbatar da mumini ya iya ba da amsa ta ƙwarai. Wato ba kamar jarabawa ta duniya ba ne. Yanzu kaga idan za a maka jarabawa a duniya, za ka yi ta ƙoƙarin sanin me za a ma tambaya, ka jira amsa. Ita wannan tambaya ta lahira, Allah ya ce duk mumini zai iya ba da amsa. So baka buƙatar ma koyo ka san menene za a ma tambaya a kai. Yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli sabiti, yanda suka tabbata a duniya magana su ta ƙwarai ce, haka ma a lahira mutum zai tashi da magana ta ƙwarai, zai ba da amsa ta ƙwarai a kai. Kuma kusan duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. In ka dubi tarihin musulunci, idan ka taras da waɗanda suke inkari, waɗanda suke musanta akwai tambayan kabari, akwai azaban kabari, to za ka samu ba sa cikin da'iran Ahlus sunna. Allah ka tsare mu. Akwai littafin tarihin aqida muhimmi daga cikin littafai da aka rubuta na farko, littafin Abul Hassan Aliyu bin Ismail al-Ash'ari mai suna Maqalatul Islamiyyin. Wannan yana cikin daɗaɗɗun littafai da aka rubuta game da tarihin aqida. Al-Imam al-Ash'ari shekararsa 1118 rabuwansa da duniya a yau. Su kaga littafin da ya rubuta daɗaɗɗen littafi ne. Ya rubuta littafi saboda bayani akan aƙidu da aka yi a zamanin farko, da irin abin da suke gaskantawa da kuma abin da suke inkarinsa. A wannan littafin, mujallar na biyu, shafin 116, ya ce wa minhum man asbatahu, daga cikin mutanen da suka bi wasu ɗariƙu daban-daban akwai waɗanda sun tabbatar da lalle za a yi tambaya ga musulmi, ɗan adam ana mar tambaya a kwanciyar kabarinsa. Kuma inda za ka dubi tarihin musulunci, in ji al'imam al'ash'ari, ya ce hum aksaru ahlil islam. Ko da an samu rarrabuwan kai tsakanin musulmai, idan ka bi tarihi za ka ga kusan duka waɗannan ɗariƙu akasari suna tabbatar da lalle akwai tambaya a kwanciyar kabari. To bare kuma abu ne wanda ya zo cikin Alƙur'ani, hujjarsa ta zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-imam Abubakar bin Abi Asim shi ma yana cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda suka yi rubutu akan aƙida a zamanin farko. Yana da littafi Kitabu Sunna, kuma ana samun littafinsa. Waɗannan littafai duk ana samun su har yanzu. Shekararsa 1155 rabuwansa da duniya a yau. Ibnu Abi Asim a littafinsa mujallar na biyu shafi na 425 ya jera sunayen sahabban manzon Allah alladhina rawau ahaditha azabil qabri, Waɗanda suka ba da labari game da tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa akwai azaban kabari. Sahabbai da suka ba da labari, ya ce akwai Zaidu bin Sabit, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abu Huraira, akwai Anas bin Malik, akwai Usman bin Abil Asi, akwai Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Aisha, akwai Asma'u bintu Abi Bakrin, akwai Ummu Khalidin, akwai Abu Rafi'in, akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari. Waɗannan sahabbai kullu ha'ula'i rawau anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan sahabban sun ba da labari daga manzon Allah. Wa sahhatil akhbaru an rasulillah. Kuma labaran da suka bayar babu ƙarya, babu tantama, babu labari mai rauni, gaskiya ne. Fi isti'azatihi min azabil qabri. Waɗannan sahabbai duk sun ba da labari shi kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Allah ka tsare mu. Shi da kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Wa ta'awwazahu minhu wa sabata anhu anna ummatahu satubtala fi quburiha. Don haka hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar da cewa duk mutum idan ya mutu sai an mar tambaya a kwanciyar kabarinsa. Wa hiya akhbarun sabitatun tujibul ilma wa tanfi raiba wa shakka. Ba yadda za a yi a samu shakka game da wannan al'amari. Labaran sun wuce yanda ɗan adam zai yi shakka game da su, suna da yawan gaske. Sannan ga al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi shekararsa 984 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Shi kam littafi ya rubuta musamman game da azaban kabari da tambayan da za a yi a ciki, wa su'alul malakain, masu tambaya a kwanciyar kabari, saboda kawai isbatu azabil kabri wa su'alil malakai, don ya tabbatar da akwai azaban kabari kuma ya tabbatar da akwai mala'iku da za su yi tambaya a cikin kabari. Sunan littafin Kitabu Isbati Azabil Qabri, Kitabu Isbati Azabil Qabri wa Su'alil Malakai. Littafi ne guda, a shafi na 19 ya kawo bayani yana cewa Kitabu Isbati Azabil Qabri wa Su'alil Malakaini ala ma waradat bihi shari'a bil ayatil matluwa wal akhbaril marwiya. Dalilai daga Alƙur'ani, dalilai daga hadisan manzon Allah waɗanda suke tabbatar da akwai azaban kabari, akwai tambayar mala'iku, wa aqawil salafi hadhihi al'umma, da maganganu fatawar da manyan masana waɗanda suka gabata suka yi akai, ma'a jawazi zalika bil aqli fi qudratillahi subhanahu wa ta'ala. Yace baya ga cewar a hankalce dan adam ya san abu ne mai yiwuwa, ka yi amfani da hankalinka ko da babu aya ba hadisi, kai ka san abu ne mai yiwuwa. Don in aka ce ƙuduran Allah ta game komi. Sannan sai ya kawo hadisai waɗanda waɗannan sahabbai suka ruwaito, ya jera su, wal atharil marwiya li azabil qabri wa su'alil malakain wa wuqu'ihi ala ruhi wal jasad. Yana tabbatar da ni'imar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari ba ta tsaya ga jikinsa kawai ba, har da ransa. Azabar da za a wa mutum a kwanciyar kabari ba ta tsaya ga jikinsa ba, har da ransa. Allah ka tsare mu. Da sannan mun karanta littafin al-Imam Tahawi, al-Imam Ahmad bin Muhammad at-Tahawi, shekararsa 1121 rabuwansa da duniya shi kuma, Allah ya masa rahama, wanda littafinsa ya shahara a duniya, al-Aqidatu Tahawiyya. Akwai sharhinsa wanda Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi a mujallar nabi shafi na 562. Al-Imam Tahawi ya ce nu'minu bi malakil maut, nu'minu bi malakil maut, mun yi imani da cewa akwai mala'ika mai karɓan rai, al-muwakkal bi qabdi arwahil alamin, wanda Allah ya wakilta masa shine mai karɓan rayukan mutane da aljanu. Wa bi azabil qabri liman kana lahu ahlan, mun yi imani da cewar akwai azaban kabari ga wanda azaban ta Annabi Muhammad game da addinin da kake riko da shi, alama ja'at bihi al-akhbaru an rasulillah, kamar yadda labarai Suka zo daga manzon Allah akan haka, wa anis sahabati ridwanullahi alaihim, da kuma labarai da aka samu daga sahabbai, Allah ya kare yardarsa gare su. A ƙarshe yake cewa wal qabru rawdatun min riyadil jannati, shi kabari ko dai ya zama dausayi na aljanna, aw hufratun min hufarin nirani, ko kuwa kabari ya zama wani rami ne daga cikin ramuka na wuta. Allah ka kare mu. So magana cewa da ya inkari to ya bar musulunci, wa in taba wa illa qutila kafiran, nas'alullah al'afiya. To waɗannan mala'iku Munkar da Nakir babu shakka gaskiya ne, domin akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwaya ta al-Imam Tirmizi, yana Kitabul Jana'iz, babu ma ja'a fi azabil qabri. Shine Annabi, Allah ka samu iya ba da amsa. Fa yaqulu ma kana yaqulu, kaji abin da Annabi ya faɗa, wanda shi ya dace da cewar Allah yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti. Manzon Allah ya ce fa yaqulu ma kana yaqulu, zai faɗi irin abin da da yake faɗa ne. Don haka ba za ka yi dabara ba. Idan da mutumin ƙwarai ne, to a kabari zai tashi mutumin ƙwarai. Idan da kafin mutum ya mutu mutumin banza ne, a kabari duk dabara shi ba zai iya ba da amsa ba. Wannan shi ne. Don haka yasa mutum ya ringa saitin rayuwarsa, bai san lokacin da Allah zai karɓe shi ba. Ka riga daidaita rayuwarka akan tafarki na ƙwarai, ko da mutuwar ta zo ta same ka a hali mai kyau. Abinda manzon Allah ya faɗa, fa yaqulu ma kana yaqulu, abin da da kake faɗa shi zaka faɗa. Saboda idan mutum yayi munafinci a duniya, ai a lahira ba zai yi ta ba. To idan mutumin ƙwarai ne zai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, ai shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda shi ya nuna maka babu siffa, babu wata suna, babu inkiya da zaka ba wa manzon Allah kamar ka kira shi Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzon Allah. Wannan shine mafi daraja daga cikin wato inkiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amsar da mutum zai bayar zai ce Muhammad Abdullahi wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ai ina shaida cewar ba abin da ke cancanta abota masa sai Allah, ina shaida cewar Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya gama ba da amsa. Fa yaqulani, za su ce masa qad kunna na'lam annaka taqulu haza, ai mu ma mun san kana faɗan haka. Ashe kaga tambayar ba wai ba a sani ba ne, an riga an sani. Allah ya faɗa mana wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Dama can mala'iku sun san me kuke yi, da shige da fice da harka da ake ta yi, wallahi duk mala'ika yana kallo. Kuma Allah ya gaya mana Alƙur'ani akwai fa masu ganin ku, ku ba ku ganin su, tsaron aikin ku suke. Saboda haka waɗannan mala'iku za su ce ai mun riga mun sani tun kana da rai kana faɗan haka. Su kaga ya nuna na ƙwarai a duniya na ƙwarai ne a kwanciyar kabari. Allah ka samu mutu da ikhlasi. Manzon Allah ya ce thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an fi 70, za a faɗaɗa masa kabarinsa faɗi zira'i 70, tsawo zira'i 70. Summa yunawwaru lahu fihi, sannan a haska kamar, a sanya mar haske a wannan kabarin. Summa yuqalu lahu, sai a ce masa nam, kwanta kai bacci. Fa yaqulu, zai ce a'a, arji'u ila ahli wa ukhbirhum, ku dan bari in je gida in ba su labari na tsira. Dan wallahi shine tsira na farko kuma na ƙarshe ga ɗan adam. Don haka Sayyidina Usman yake cewa in ka tsallake nan to har tashin kiyama baka da damuwa. In ko mutum bai tsallake wannan tambayar ba, to duk abin da zai biyo baya ya fi na baya muni. Saboda haka yake cewa ku bari in tafi in je ga iyalina in ba su labari. Kaga mutumin ya riga ya san ya mutu shi kansa, ya san kuma a kwanciyar kabari ake mar wannan tambaya. Don haka ba abu ne wanda za a maka kamar mafarki ba, za ka tabbatar ka mutu, kuma za ka tabbatar waɗannan mala'iku ne, sannan kuma za ka tabbatar da irin makomar da za ka samu, wanda ya dace da abin da Allah ya faɗa a Suratu Yasin aya ta 26.
Qila dukhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamun. Lokacin da aka ce wani shiga aljanna, sai ce kai, ina ma jama'a ta sun sani. Dan babu daɗi da ɗan adam zai samu kamar wannan lokaci, a ce ka samu wannan shaida har mala'ika ya ce kwanta, an gama tambayarka, kai kam ka tsira. To za ka so a ce duniya ta sani, bima gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin, saboda Allah ya gafarta min, Allah ya sanya ni cikin waɗanda ake karrama su a bayan mutuwarsu. To wannan buƙatar da shi mutumin ya gabatar ga mala'ikun, ku bari in je in gaya ma iyalaina, ba za su ba shi amsa ba. Ba kowace magana mala'ika ke baka amsa ba, sai magana mai ma'ana. Maganar da ya faɗa magana ce ta farin ciki, ta murna, amma za su kau da kai gare shi, ba za su ba shi amsa ba. Me dalili? Listihalatihi, saboda abin da ya faɗa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wanda ya mutu bai dawowa duniya, bare ya koma ga iyali ya ce ya tsira. To yana buƙatar haka kuma ba za a ba shi amsa ba. Don haka amsar ma ɓata lokaci ne, ba za su ce mar komi ba. Amma da ke mutumin ƙwarai ne, ɗoki da murna ya sa ya yi haka, wannan ba laifi ba ne. Sai su ƙara ce masa nam ka naumatil arus, kwanta kwanciyar ma da za ka yi irin ta ango, allazi la yuqidhuhu illa ahabbu ahlihi ilai. Idan aka ce ango yana kwance, ba mai zuwa ya farkar da shi sai na kusa da shi. Za su ce kwanta kwanciya irin ta ango, ba mai tada kai, hatta ya ba'asahu Allahu min mabja'ihi zalika. A nan haka yana cikin wannan ni'ima har Allah ya tada shi daga wannan makwanci. Manzon Allah bai bayyana irin ni'imar da za a bashi ba, amma wannan kalma ita ke nuna cewa hazan na'imu yadumu lahu ma dama fi qabrihi. Wannan ni'imar za ta dawwama ga mamaci matuƙar yana wannan kabarin. Manzon Allah ya ce wa in kana munafiqan, idan ko mutumin da ya mutum munafiki ne fa, lokacin da aka zo ana mar tambaya, kala zai ce sami'tu nasa yaquluna fa qultu mislahu. Ni dai na ji mutane na faɗa, sai na faɗi irin abin da suka faɗa. Kaga ribibi kenan. La adri, ka san Muhammad ya ce ban sani ba. Fa yaqulani, za su ce kad kunna na'lamu annaka taqulu zalika, ai mun riga mun sani, dama haka ka rayu, baka damu da manzon Allah ba, baka damu da addinin ka ba. Za su tafi. Fa yuqalu lil ardi, za a ce ma ƙasa ilta'imi alaihi, ki matse shi, in ji manzon Allah. Fatalta'imu alaihi, ƙasar za ta matse shi. Fatakhtalifu fiha abla'uhu, wanda sai ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun sassaɓa saboda matsar da zai samu. Manzon Allah ya ce fala yazalu fiha mu'azzaba. Kaga ya gwada azaba ce za a yi ta mutum tun daga ranan hatta ya ba'asahu Allahu min mabja'ihi zalika, har ranar da za a yi busa, sannan za a daina wannan azaba da za a mishi a kwanciyar kabarinsa. In an ce munafiki, bare kuma kafiri. Nas'alullah al'afiyata wal yaqin. Allah ka mana tsari. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, shine hadisi na 391, yana sahihu targhib hadisi na 3560. Sannan akwai riwaya ta Ibn Hibban. A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar kamar mala'ika ɗaya ne ake kira Munkarun wa Nakirun, dan ya ce yuqalu lahuma Munkarun wa Nakirun. Amma wancan shi yake nuna cewa wannan mala'ikar sunansa Munkar, wancan shine Nakir. Wannan shine abin da ya fi bayyana daga riwayan hadisi da ya nuna. So abu na farko da malamin ne ya faɗa, yana cewa wajibi ne ka gaskanta akwai mala'iku guda biyu masu tambaya a kabari, Munkar da Nakir. Wannan ya samu hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai abu na biyu, malamin nan ya ce za a zaunar da mutum. Kaga mutum zai fara tunanin a ce wanda ya mutu an binne, bare ma idan kai ka tona kabarin, ka duba yadda yake da matsi, ina kafa yadda har mutum mamaci zai iya tashi ya zauna. Tunani zai iya zuwa maka, don shaidan zai iya sa ma wannan wasu wasin. Shi ya sa malamin nan ya ce za a zaunar da shi, ya faɗa don ma ka sani kuma ka yadda ka yi imani.
Domin akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana zaunar da mamaci. Waɗannan hadisai, na farko akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal abda idza wudi'a fi qabrihi, shi ɗan adam idan aka kwantar da shi a kabari, wa tawalla anhu ashabuhu, lokacin da wato waɗanda suka kawo shi suka juya, wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, yana jin ƙaran takalman su a daidai lokacin da suka juya za su koma. Kaga Annabi ya gaya maka ma daidai lokacin da za a fara tambaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, atahu malakan, daidai lokacin da mutane ke barin makabarta, mala'iku biyu za su zo, fa yuqidanihi, su zaunar da shi. Kaga an samu kalmar daga bakin manzon Allah, mala'iku biyu za su zo, za su zaunar da shi. Tunda Annabi ya faɗa, ya tabbata gaskiya ne. Rayuwar kabari rayuwa ce ta ilimin gaibi. Karka auna ta, karka suranta ta da irin tunaninka na yanzu, saboda kai tunanin da kake a yanzu tunani ne na duniya. Wancan kwa rayuwa ce ta daban, ba irin wannan da kake tsammani ba. Annash'atul ukhra, wata kirkira ce ta daban. Idan ka yarda Allah mai iko ne, to babu shakka ka san wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Yana daga cikin jarabawa da ake ma ɗan adam, saboda ka gaskanta maganar Allah. Wannan shine babban jarabawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Don haka yasa farkon Alqur'ani Allah ya ce, allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke gaskanta abin da ba su gani ba. Karka yadda ka mutu kana shakkan maganar manzon Allah. Allah ka tsare mu. Waɗannan mala'iku za su zaunar da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulani, sai su ce masa, ma kunta taqulu fi hadha rajuli, me kake faɗa, me zaka faɗa game da wannan mutumin? Li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce wannan mutumin shine, sai Annabi ya ce Muhammad. Manzon Allah ya ce, fa ammal mu'min, amma shi mumini, fa yaqulu, zai ce, ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, ina shaida cewar Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Fa yuqalu lahu, sai a ce mar, unzur ila maq'adika minan nari, kai kai sa'a, to tunda ka ci jarabawa, dubi inda da za ka zauna a wuta, sai a buɗe. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kowane ɗan adam Allah ya masa wurin zama a wuta kuma ya masa wurin zama a gidan aljanna, kowane ɗan adam. Saboda haka da aka koro mu, an baka damar ka zaɓi guda ne. In na wutan ka zaɓa, to can za a, in aljanna ka zaɓa, to nan ne za a tafi. Allah ka sa mu komar mu kenan. Lokacin da mutum ya ci jarabawan nan, waɗannan mala'iku za su ce, to kalli mazauninka a wuta, amma qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljannati, Allah ya canza maka ga mazauninka a gidan aljanna, wannan shine naka. Wato wanda ya nuna cewa daga ranar da ka mutu za ka ga gidan aljanna kafin ka shiga, tun ma ba a yi hisabi ba. Wannan wanda sauƙi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa muminai na albishir, wanda dama bayaninsa ya zo cikin Alƙur'ani. Allah yana albishir ga mai imani kafin ma ranar hisabi, zai nuna maka ga makomarka a gidan aljanna, wanda ka sani hakika ganin aljannan ni'ima ce mai girman gaske. Fa yaqulu, a lokacin da mumini ya ga wannan guri, wato zai yi tsananin farin cikin a ce ina ma kiyama ta tsaya, wato ina ma a ce duniyar ta ƙare, saboda maza ya shiga inda za shi, saboda ni'imar da ya hanga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fayarahuma jami'an, za a nuna wa mutum mazauninsa a wuta, inda ya saba ma Allah a nuna mar mazauninsa a gidan aljanna, zai ga kowanne. Wa yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an. Wannan hadisin na Anas, nan ma aka samu wannan kalma. Manzon Allah ya ce za a faɗaɗa masa kabarinsa wato tsawon zira'i 70. Wa yamla'u alaihi khudaran ila yawmi yub'asun, za a cika ‘ya'yan itatuwa, ni'imomi a wannan kabari har zuwa ranar da za a tada mutane a musu hisabi.
Kaga ya gwada cewa kwanciyar da za a yi a kabari akwai ni'ima, wata rayuwa ce ta musamman, har ma za a kawo maka abinci wanda za ka ci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Allah ka samu dace da wannan yanayi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 675. Akwai riwayar Anas har yanzu, wanda a cikinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal munafiqu wal kafiru, amma munafiki da kuma kafiri, fa yuqalu lahu, za a ce wa mutum, ma taqulu fi hadha ar-rajul, me kake faɗa game da wannan mutumin? Za a tambaye shi, me za ka ce game da Muhammad? Fa yaqulu, zai ce la adri, ban sani ba, musamman kafiri wanda bai ma san manzon Allah ba. Kuntu aqulu ma yaqulu nas, munafiki zai ce to ni dai ina faɗa irin abin da na ga mutane sun faɗa, ni ma in faɗa. Fa yuqalu, sai a ce mar la daraita, baka sani ba, wala talaita, kuma baka bi wanda ya sani ba. Wannan gaba sai ta zama wata hujja mai ƙarfi da take nuna cewar rayuwar duniya mutum yana cin riba ta dalilin abu biyu: ko dai ya yi ƙoƙarin ya samu sanin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Idan baka samu ilimin baka bi wanda ya san Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, za ka tsira. Wato abin da mala'ikun suka ce mar, kai baka sani ba kuma baka bi wanda ya sani ba. Kaga ashe ka bin wanda ya san gaskiya shi ma laifi ne. Wa yudrabu bi matariqa, manzon Allah ya ce za a dake shi da wata guduma min hadidin. Allah ka tsare mu. Guduma ce ta ƙarfe, darbatan, bugun da za a mar, fayasihu sayhatan, zai yi ihu, wannan ihun da zai yi, yasma'uha man yalihi ghayra saqalaini, duk wanda ke kusa da shi zai ji wannan ihun, amma banda ɗan adam da aljani. Allah ya toshe kunnuwan ɗan adam da aljani, ba zai ji ba, ba za su ji ba. Wato abin da zai gwada maka haka ne, a yanzu rayuwar da muke a nan duniya, in ka lura za ka ga dabba tana jin abin da baka ji, dabba tana ganin abin da baka gani. Don haka wani lokaci za ka ga kare ya kama haushi, ka duba dama da hagu ba kowa, amma shi yana ta haushi, kuma ba mahaukaci ba ne. Akwai abin da ya gani wanda kai baka gani ba. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya toshe kunnan ɗan adam da na aljani kar ma ya ji, saboda wannan jarabawa sai ɗan adam ya ci ko ya faɗi. Alkawarin Allah ne, akwai wuta akwai aljanna, kuma kowanne su sai ta samu rabonta. Allah ka saba ma cikin masu tafiya wuta. Wannan hadisin na Anas daga cikin hadisai da suka zo da bayanin wato kwanciyan kabari, yana cikin hadisan da suka fi inganci gaba ɗaya. Yana Sahihul Bukhari, yana babu ma ja'a fi azabil qabri. Akwai babi musamman game da azaban kabari a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 374. Kuma yana Sahihu Muslim, babu ardil maq'adil mayyit min aljannati aw an-nari alai wa isbati azabil qabri wa ta'awuz minhu, shine hadisi na 2870. Al-Imam Muslim yayi masa babi akan cewar ana nuna wa mamaci mazauninsa a aljanna ko mazauninsa a wuta, ana nuna wa mamaci. Yayi babi akai, sai kawo hadisin Anas bin Malik. Allah ka sa ƙarshen mu ya kyau. To idan ka dubi hadisin Anas, manzon Allah ya ce fa yuqidanihi, waɗannan mala'iku za su zaunar da mamaci. So kenan mun samu hujja ta maganar al-Imam al-Barbahari. Al-Imam al-Barbahari ya ce wal imanu bi anna al-mayyita yuq'adu fi qabrihi, wajibi ne ka gaskanta cewar mamaci ana zaunar da shi a cikin kabarinsa, ko da idanunka sun nuna maka ai kabari a matse ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma gaskanta manzon Allah wajibi ne. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, mujallar na biyu, shafi na 472, ya ce tunda annabi ya faɗi haka, haƙiƙa bi an yuwassa allahdu hatta yajlisa fi, wannan ya nuna haƙiƙani ne, ba wai maganar kar ka ɗauka ko surantawa ne. A haƙiƙa za a zaunar da mutum, zai tashi ya zauna, don haka za a ƙara makabarin faɗi. Ai shi yasa aka samu maganar manzon Allah da yake cewa za a ƙara faɗin kabarin sai ya kai zira'i 70. Kaga wannan haƙiƙa ne, ba maganar wai tawili ake ko kuma a'a abin nan Ana kamanta maka ne da abin da yake wato dacewa da ainihin saninka. La, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Za a zaunar da mutum a cikin kabarinsa, za a ƙara faɗin kabarin, haƙiƙa ne, ba majazi ba ne. Wanda a riwaya ta al'imamu Ahmad akwai kuma hadisin Albara'u bin Azib. Hadisin Albara'u bin Azib daga cikin hadisai da suka yi bayani akan kabari shine ya fi tsawo, shi ma kuma ya inganta. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, za a dawo da ransa a mayar jikinsa. Magana ta ƙare. Kaga abin da malami ya faɗa gaskiya ne. Tursalu fihi ruhu. Al-Imam al-Barbahari ya ce za a sako rai, dama an karɓi ran ne sai mutum ya mutu. To idan aka gama binne shi, manzon Allah ya faɗa ya ce lokacin da jama'a suke juyawa, Allah zai turo mala'iku biyu, sai a sako mar wannan rai a dawo mar da ita. Za a sake sa rai a jikinsa. Kaga ya zama haƙiƙa, ba maganar kaman ana kwatanta maka abin da zai iya faruwa ba ne inda za ka gan shi a zahiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'tihi malakan, mala'iku biyu za su zo gare shi. Fayujlisanihi, a hadisin Albara'u bin Azib, fayujlisanihi, sai su zaunar da shi. A wancan hadisi na Anas bin Malik, fayuqidanihi, za su zaunar da shi. Kalma ta al-iqa'adu, wanda ita ce kalmar da Albarbahari ya amfani da ita a littafinsa. Fayujlisanihi, waɗannan mala'iku za su zaunar da mutum, za su mar tambaya, man rabbuka, waye mahaliccinka? Fa yaqulu, zai ce, ha ha, ban sani ba, la adri. Wa ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu, zai ce bai sani ba. Za ka ɗauka kamar tambaya ce mai sauƙi. Tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙe mar ne kawai. Wallahi duk mutumin da ya mutu a hali na zalunci ba zai iya ba da amsa ba. Shi yasa Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimina, Allah zai batar da basiran azzalumai, ba za su iya ba da amsa ba. Tambayar ba ta da yawa, ba ta da wahala, amma amsar kana tsammanin za ka iya koyo a yanzu don ka ba da shi a kiyama, ba za ka iya ba. Wato aƙidar ka ita ke ba da amsa ɗin. Idan ka rayu rayuwa ta ƙwarai, to za ka iya ba da amsa. Idan mutum ya rayu rayuwa na kafirci da ƙarya, to ba zai iya ba da amsa ba. Fa yunadi munadin minas sama, a hadisin Albara'u bin Azib, a lokacin da ya ce ban sani ba, sai a ji kira daga sama. Za a ji Allah Maɗaukaki yana cewa afrishu lahu minan nari, ku kawo mar shimfiɗa daga wuta, wa albisuhu minan nari, ku kawo mar tufafi daga wuta, waftahu lahu baban ilan nari, ku buɗe mar wata ƙofa zuwa wuta, fa ya'tihi min harriha wa sumumiha, zafin wutan da ƙarnin wutan su yi ta zuwa kabarin. Tun daga jahannama za a yi ƙofa inda azaba take zuwa wannan kabarin. Bai dai shiga ba, amma da shi da wanda ya shiga kusan bambancin su ba yawa. Manzon Allah ya ce wa yudayyaqu alaihi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu, wato kabarin zai matse gare shi har sai kasusuwan haƙarƙarinsa sun sassaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe hadisin Albara'u bin Azib ya ce thumma yuqayyab lahu a'ma abkama, sannan Allah zai saka, zai ɗora wani mala'ika, shi wannan mala'ikan makaho ne, sannan asamma abkam, baya ji, baya gani, kuma baya magana. Saboda haka in ma kana cewa wayo ne, bai san kana faɗa ba, banda bugu ba abin da wannan mala'ika yake. Ma'ahu mirzaba min hadidin, yana riƙe da wani gwami wato na ƙarfe. Law duriba bihi jabalul lasara turaban, da za a daki dutse da wannan gudumar, da dutsen nan zai zame turbaya. To wannan zai dinga dukar wannan mutumin. Fa yadribuhu biha darbatan yasma'uha ma bainal mashriqi wal maghrib. Idan wannan mala'ika ya bugu ga mutum, duk halittar da take gaba zuwa yamma sai ta ji, illa sakalaini, in banda wato aljanu da mutane. Fa yasiru turaban, wannan bugu guda da wannan mala'ika zai mar, zai sa mutum ya zame turbaya. Wanda a Hadisi yake nuna cewar idan kafiri aka mar wannan bugu, mutuwa yake. Saboda haka kafiri mutuwa biyu yake. Kaga shi musulmi yana mutuwa ɗaya a duniya, amma kafiri a kwanciyar kabarin sai ya ƙara wata mutuwa saboda bugun wannan mala'ika. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce thumma tu'adu fihi ruha, sai a sake mayar masa da rai. Bayan ya mutu a sake mayar masa da rai saboda bugun wannan mala'ika. Kuma shi ma hadisin Albara'u bin Azib ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4753 da Sahihu Targhib hadisi na 3558. Al-Imam Munawi ya ce zahiruhu fi hadha kullihi, zahiri duk wannan bayanin da kaji babu wani abin da ake gaya maka kamar tatsuniya, haƙiƙa ne, gaskiya ne. Naqalahu musallif anil jumhur, akasarin malaman sunna haka suka tabbatar da wannan saboda ingancin hadisai da aka samu a kansu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jumi'a bi anna muqirraha fi nisfi al-a'la wa laha ittisafu bi baqihi, wanda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutum da jikinsa saboda azabar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari. Sannan akwai hadisi na Abu Huraira wanda shi ma ya zo da wannan kalma, hadisin Anas fayuqa idanihi. An samu hadisin da muka karanta, wato shine hadisin Albara'u bin Azib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayuji lisanihi. Sannan akwai hadisin Abu Huraira shine na uku, wanda shi ma ya zo da bayani cewa ana zaunar da mutum a kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'adul jasadu lima budi'a minhu, za a dawo da jiki yanda aka faro shi. Wato idan ka mutu, lokacin da mutum za a mar tambaya a kabari, ana dawo mar da halittarsa tsaf, wanda hadisin yana al-Musnad da kuma Sahihu Ibn Hibban. Innal mayyita la yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu mudbirin. Mamaci yana jin ƙarar takalma a lokacin da mutane suka juya za su koma gida, an gama binne shi. Fa idza kana mu'minan kanat salatu inda ra'sihi. A wannan hadisi na Abu Huraira wanda ya zo da lafazi wanda ba za ka samu a wani hadisi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, idan mumini ne, to sallolinsa suna zuwa ta kansa su tsare. Wa zakatu an yaminihi, idan ya fidda zakka, zakkan za ta zo damansa za ta tsare. Wa kana siyamu an yasarihi, azumin da yayi tayi zai taho ya tsare hagunsa. Wa kana fi'lul khairat min as-sadaqa was-sila wal ma'ruf, to sai halayen kirki, abubuwa da kai tayi na kirki, kamar sadaka, kamar sada zumunci, wal ihsanu ila nasi, kyautatawa mutane, hatta murmushi, fara'a, magana mai kyau, duk wani alkhairi da kai su ne za su haɗu sai su zo daidai kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun nan idan sun taho da farko suna zagaye mamaci, suna neman a ga ina ne yake da kafa. Kaga kenan kowane sashinka akwai ibada da ke kariya gare ka, don haka ibadan nan ita ke zama garkuwa gare mu. Allah ka samu iya tsare ta. Fayu'ta min inda ra'sihi, mala'ikun da su zo ta kanshi. Idan mala'iku sun zo ta kanshi, fataqulu salatu, sallah za ta ce a a a ma qibali madkhalun, ai gefe na babu kafa, ta wannan gefen ba ku da inda za ku shiga. Sallah za ta hana. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewar sallar da kake yi Allah ke mai da ita tamfar wata halitta wacce ke kariya gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayu'ta min indi rijlaihi, sai a zo ta kafafunsa. Idan an zo ta kafafunsa, fa yaqulu fi'lul khairat min as-sadaqa was-sila wal ma'ruf wal ihsan ila an-nas, halayen kirkinka da idan dai ka kula da alkhairi. To kaga nan ma an samu kalmar zama din ta zo, kalmar zaunar da mamaci ta zo a waɗannan hadisai da muka karanta. Manzon Allah ya ce fa yajlisu, mala'iku suna cewa zauna, sai ya miƙe ya zauna da kansa. Zaka ce wane ya mutu ai baya ko iya motsi, la, wannan ciwo na duniya ne, lahira tashi zaka yi lafiyayye.
Don haka mutum zai miƙe ya zauna. Musilat lahu shamsu, daidai lokacin da ya zauna ɗin sai a nuna mar ga rana qaddanat lil gurubi, tana kusan ta faɗi, ga rana ta kusa faɗuwa. Wanda yasa sallar la'asar take da kima, wanda ana maka jarabawa da ita. Fa yaqulu lahu, sai shi mai tambaya ya ce masa, akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin tambayar da za mu yi maka, wato za mu maka tambaya ka ba mu amsa. To amma da yake mumini ne, idan ka tashi, kana tashi sai ka ga ga rana za ta ɓuya, wanda ya nuna maka faɗin kabarin Allah ɗaya san yawan shi, tun daga shi za ka hangi ga rana za ta ɓuya, kaga ashe makwancin mutumin yana da faɗi. To da ya ga rana za ta ɓuya ya ji jikinsa ya mutu, sai ya dinga tunanin bai yi sallar la'asar ba. Wannan tunanin zai fara zuwa mai, sai ya ce musu da'uni hatta usalli, ku dan ƙyale ni in sallah sannan ku mun tambaya. Kaga wato sallar muhimmancinta a zuciyarsa har ta ɗauke mar tsoron mala'iku, wanda ke nuna maka sallar tana da tsananin kima. Ba mutumin da zai tashi da irin wannan tunani sai wanda ya saba ibada, ba wanda ake tilasta shi ba, wanda yake yin ibadar yana sonta, yana ibadar da son zuciyarsa, shine wanda idan ya tashi a irin wannan yanayi ganin mala'ika bai tada hankalinsa kamar a ce lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba. Allah ka sa mana son ibada. Fa yuqalu, sai mala'ikan ya ce masa, innaka sataf'al, kar ka damu, za ka yi sallarka. Wannan kalma innaka sataf'al sai ta zama hujja da take nuna cewa akwai bayan Allah da suke sallah a kabari, saboda mala'ikun sun ce za ka yi ai. Tunda mala'ika ya ce za ka yi, kaga ya nuna za ka yi, ce ka yi haƙuri za ka yi, amma sai ka ba mu amsa. Don haka akwai hadisai da aka samu waɗanda suke nuna cewa bayan Allah wasu Allah yakan ba su damar ibada ma a cikin kabarinsu. Fa akhbirna amma nas'aluka, fa yaqul, zai ce wa amma tas'aluni, wace tambaya za ku yi min? Fa yuqalu lahu ara'aita hadha ar-rajul alladhi kana fikum, shin kaga mutumin nan da ya kasance a cikin ku, ma za ta qulu fi, me zaka faɗa, wa ma za ta shahadu bihi alai, wace shaida zaka bashi? Zai ce a Muhammadu ko? Kaga ya san amsar ma. Fa yuqalu, za a ce na'am kware Muhammad. Kaga ma sunan annabin ma ba za a gaya maka ba, a ce mutumin nan za tambayar da za a ma kenan, amma da yake mumini ne ya gane mutumin, ya ce Muhammad ko? Fa yaqulu, zai ce ashhadu annahu rasulullah, ai na shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne, wa annahu ja'a bil bayyinati min indillah, ya zo da hujjoji daga wajen Allah, fa saddaqnahu, mun gaskanta shi. Yana faɗin haka fa yuqalu lahu, sai a ce ala zalika hayita, mun sani dama akan haka ka rayu, akan wannan aqidar ka rayu, wa ala zalika mitta, kuma akan aqidar ka mutu, wa ala zalika tub'asu insha Allah, kuma akan wannan aqida za a tada kai ranar kiyama idan Allah ya kaddara. Wanda wannan ya nuna albishir ya samu. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an. Har yanzu kaga an samu hadisin sahabbai daban-daban waɗanda suke nuna cewa za a ƙara faɗin kabari ya kai zira'i 70. Wa yunawwaru lahu fi, a haskaka mar a cikin wannan kabari. Summa yuftahu lahu babun ila aljanna, sai a buɗe masa wata ƙofa zuwa gidan aljanna. Fa yuqalu lahu, za a ce mar unzur ila ma a'adda Allahu laka fiha, sai a ce dubi nan, kana duba sai ka ga aljanna, aljannar ka ga ta nan, ce dubi irin ni'imar da Allah ya maka tanadi. Fa yazdadu gibtatan wa surura, wannan zai ƙara wa mutum murna da farin ciki, yana jin daɗi ya tsira. Wato a wannan tambaya da aka mar, hadisin Abu Huraira yana Sahihu Targhib, hadisi na 3561. Akwai riwaya ta Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in kana munafiqan, idan kuwa mutum munafiki ne, zai ce la adri, ni dai ban san amsa ba, kuntu asma'u an-nasa yaquluna shay'an fa kuntu aqulu, ni dai na ji mutane na faɗin abu, ni ma sai ina faɗansa. Fa yaqulani lahu in kunna la na'lamu annaka taqulu zalika, mala'ikun za su ce wallahi dama mun san kai kana faɗin haka, wato baka yi rayuwa ta ƙwarai ba. Sun mai yuqalu lil ardi, sai a ce ma ƙasa ilta'imi alai, ki matse shi, fatalta'imu alaihi hatta taktalifa fiha abula'uhu, ƙasa za ta matse mutum har sai ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun sassaɓa.
Wanda wannan kalmar ta zo cikin riwayan kusan duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fala yazalu mu'azzaba, fala yazalu mu'azzaban, ba zai gushe ba ana mar azaba hatta ya ba'asahu Allah min mabja'ihi zalika, sai ranar da Allah ya tashi daga wannan, ya tada shi daga wannan makwancin, wanda ya nuna maka kabari akwai rayuwa, ko dai rayuwar ni'ima ko kuma rayuwa ta azaba. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1071. Al-Imam Nawawi, idan mun dubi malamai da suka yi sharhi akan waɗannan hadisai, wanda ya zo cikin Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 17, shafin 201. Al-Imam Nawawi yana cikin fitattun malamai da suka yi hidima ga addinin Musulunci, Allah ya masa rahama. Shekararsa 766 rabuwansa da duniya a yau. Al-Imam Nawawi ya ce, i'lam, ka sani, anna mazhaba ahli sunna, tafarkin ahli sunna shine ithbatu azabil qabri, tabbas akwai azaban kabari. Aqida ta ahli sunna ita ce ka tabbatar da wannan, ka yadda, ka gaskanta akwai azaba cikin kabari. Allah ka tsare mu. Wa qad tadaharat alaihi dalailul kitabi was sunna, dalilai da aka samu daga ayoyin Alqur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah, ya ce dalilan suna da ɗimbin yawa. Qala Allah ta'ala, wanda Allah ya yi magana akai cikin Alqur'ani, daga cikin misalai akwai azabar da Allah ke wa Fir'auna da jama'arsa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, a kowace rana sai an wato yi musu azaba da safe da yamma, wanda Allah ya faɗi haka. Kaga ai ba a riga an tsaya kiyama ba, amma gashi Allah ya ce duk safiya duk yammaci da Fir'auna da jama'arsa ana musu azaba. Kaga kwanciyar kabari ne. Wa tazaharat bihi al-ahadithu as-sahiha an nabi, hadisai da aka samu daga annabi waɗanda suke tabbatar da azaban kabari, min riwayati jama'atin min as-sahaba, wanda an samu ta riwayar jama'a da dama daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, fi mawatin kasira, wala yamtani fil aqli an yu'ida Allah Tabaraka wa ta'ala fi juz'in min al-jasad wa yu'adhibuhu. Ba abin mamaki ba ne idan aka ce Allah ya kaddara zai tada mutum, wannan ba abin mamaki ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon aikata komi. Wajaba qabuluhu, wajibi ne ga musulmi ya karɓi waɗannan hadisai, ya gaskanta malaman sunna da suka tabbatar da wannan, wa'tiqaduhu, kuma ya kudurta a zuciyarsa, kar a samu shakka a zuciyarka game da kwanciyan kabari da azaba da za a yi a cikinta. Wa qad zakara Muslimun huna ahadithu kasira, wanda al-Imamu Muslim da yayi babi ya kawo hadisai da daman gaske waɗanda suke tabbatar da haka ɗin. Ya ba da misalai daban-daban, wanda daga cikin misalai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, sama'un nabi sauta man yu'azzab fihi. Akwai hadisai da aka samu wanda annabi ana cikin tafiya ya ji ana azaba ga wasu a cikin kabari. Manzon Allah ya dakata, ya ba masahabbai labari, ya ce to kun ji ga azaba nan ana ma wasu sun mutu. Misalai daban-daban. Wal maqsudu anna mazhaba ahli sunna, babban manufa ita ce ka sani aqida ta ahli sunna ita ce ithbatu azabil qabri, a tabbatar da akwai azaban kabari da neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala game da azaban kabari ɗin nan, wanda annabi ya koya mana a duk sallah bayan an gama kafin sallama kai ta addu'a, Allah ka tsare mu daga azaban kabari, saboda wato azaba ce mai girma wanda ya sa masomi ne na halakan ɗan adam a lahira, ko masomi na tsirar ɗan adam. Don haka sai annabi ya koya mana addu'a da za mu riƙa yi duk sallan farilla. Shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce gaba guda ce kawai take buƙatar sharhi, iqa'aduhul mazkuru fil hadisi. Annabi ya ce za a zaunar da mamaci. To a nan wanda za a zaunar da shi, inda aka samu tawili na malamai, yuhtamalu an yakuna mukhtasan bil maqbur, wanda aka riga aka binne shi kenan, wanda aka riga aka binne shi, dunal manbudhi wa man akalathu sibau. Ai akwai wanda dabbobi ne suka cinye shi, ko ruwa ya tafi da shi, ko wuta ta ƙona.
To don haka wannan dan ka ce ba a zaunar da shi a kabari, akwai yanayin rayuwarsa ta daban. Don malaman suna sun ce a kowane yanayi ka mutu wannan tambayar sai an maka. Amma wannan zaunar wanda za a yi wa mutum, tun da zahiri ya zo cikin hadisi ne wanda ke bayani, ba za ka tabbatar da shi a waɗancan ba. Wa amma darbuhu bil matari, cewa ana dukan mutum da guduma, fala yamtani'u an yuwassi lahu fi qabrihi. Wannan kaga ya gwada cewa ishara take tabbatar da ana ƙara faɗin kabarin, wanda har kaga zai ɗauki fiye da mutum guda, wanda za a samu wani yana ma wani azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ina abin kai hankali zai tsinke. Ya aka yi?
الله أكبر، الله أكبر.
Shi ne ba ku duba wani tun ɗazu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, sai abu na uku, wato shine sadarwa a tsakanin ran mutum da jikinsa. Bayan mutum ya mutu ana raba ransa da jikinsa, amma idan aka binne shi akwai sadarwa tsakanin ransa da jikinsa. Nan ma wajibi ne musulmi ya gaskanta. Malamai sun yi magana a kai, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafin sa Kitabur Ruh, shafi na 101, yayi bayani mai tsawo. Wa qad bayyana anna arda maq'ad al-mayyit alayhi min al-jannati wan nar. Da aka ce ana nuna wa mutum mazauninsa na wuta da mazauninsa na aljanna, la yadullu ala anna ruha fil qabri, baya nuna cewa kabarin shine kadai inda wannan rai yake tsayawa. Wato kar ka ɗauka mutum yakan zauna a kabari ne da ransa Har zuwa ranar da za a tada mutum, wato ranar da za a tada mamata. Wala ala fana'ihi da'iman fi jami'il wujuh. Ba ko da yaushe ne rai na mamaci yake ainihin kabarin ba, ba ko da yaushe ba ne yake ainihin makabartan da aka binne su. Akwai lokacin da wannan rai yana tafiya wasu wurare a sararin samaniya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa, wanda an samu hadisan manzon Allah akan haka, mun karanta wasu a baya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa inna lirruhi sha'nan akhar takunu fi rafiqil a'la fi a'la illiyin. Rai na mumini yana da sha'ani mai girma, yakan tafi wani wuri mafi ɗaukaka wanda shi ake kira illiyin. Ran mumini yakan tafi wurare da dama sararin samaniya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa, banda ran kafiri. Walaha ittisalu bil badani, sannan kuma duk da haka wannan rai din yana da sadarwa da ainihin jikin da aka binne a wannan kabarin. Akwai sadarwa tsakaninsu. Ya ba da misali wanda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutum da jikinsa da isra'in manzon Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa qad ra'a Rasulullahi Musa qa'iman yusalli fi qabrihi. Lokacin da mala'ika Jibril ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya ɗauki manzon Allah za a tafi Isra'i Mi'raji. Lokacin da suka baro Makka za su zo Qudus, dan daga Qudus ne aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi sararin samaniya. Ana tahowa kafin a zo Qudus, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kabarin Annabi Musa alaihi salam. Manzon Allah ya ga kabarin Annabi Musa alaihi salam yusalli, ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarin. Za a wuce, manzon Allah ya gani. To bayan sun isa Kudus sun tafi sama. Wa ra'ahu fi sama'i sadisa wa sabi'a. Manzon Allah yana isa sama ta shida sai ga Annabi Musa. Ya fa wuce shi a kabarinsa yana sallah. Sannan kuma gashi a sama manzon Allah ya tarar da shi sama ta shida da sama ta bakwai, wanda ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan zaka ce wani irin sauri ne rai yake da shi na sadarwa tsakaninsa da jiki. Ya ce wannan al'amari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. An takuna sari'atal haraka wal intiqal, rai yana da saurin tafiya da ƙaura daga nan zuwa can, kalamhil basari, kamar ƙiftawan ido, kamar ƙiftawan ido ran ya tafi sama, kamar ƙiftawan ido ran ya taho ga jikin, wato jikinsa. Wa imma an yakuna almuttasil minha bil qabri wa fana'ihi bi manzilati shu'a'i shamsi wa jurmiha. Idan aka ce an binne mutum a kabari, to kamar a ce maka ga rana ne a inda take, amma hasken ranan ai ba a nan kawai ya tsaya ba. To haka ran mumini yake. Na'am, an binne shi a makabarta, amma ransa Allah Maɗaukaki ya ba shi damar tafiya wurare daban-daban waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada domin ni'ima ga mumini kafin tsayuwar hisabi. Allah ka samu na cikin masu samun wannan ni'ima. Hakanan Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 24, shafi na 362, ya ce fa inna ruhahu tu'adu ila al-badani fi dhalika al-waqti. Lokacin da mala'ika zai yi tambaya ga mutum, Allah yana dawo da ransa, Allah yana dawo da ran mamaci gare shi a wannan lokaci, kama ja a fil hadis. Bayan an gama tambayoyi fa, wato ado aidan fi gairi zalika, kar ka ɗauka wannan lokaci ne kaɗai ake dawo da rai ga mamaci. Kamar yadda malamin na ya faɗa mana a cikin karatu da muka yi, yana cewa akan zare ran mutum, summa tusallu ruhuhu bila alamin, ana zare masa rai ba tare da ya ji zafi ba bayan mala'iku sun gama tambaya. Maganar da ya faɗa gaskiya ne, wato ana karɓan ran, amma zare rai ɗin kamar numfashi da kake yi ne, ba tare da ya ji zafi ba, kuma za a dawo mar da wannan rai akai-akai lokuta daban-daban. Wa arwahul mu'minina fil janna, rayukan muminai suna shiga gidan aljanna, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin yana Sunan Nasa'i, Muwatta ta al-Imam Malik, Musnadul Imam Shafi'i wa gairuhum. Wa ma'a zalika, idan aka ce ran mumini yana shawagi, ran mumini shahidi yana shawagi a aljanna, wa ma'a zalika fatattasilu bil badani mata sha Allah.
Amma kuma duk da haka ran yana da sadarwa da ainihin gangan jikin. Akwai lokutan da Allah ya kaddara wannan rai yana dawowa ga jikin. Wa zalika fil lahba, kuma duk abin yana aukuwa ne a kiftawan ido. Bi manzalati nuzulil malak, kamar a ce maka mala'ika zai sauko ne. Saukar mala'ika abu ne mai sauƙi, cikin sauri ne. Wa zuhuru shu'a'i fil ardi, kamar bayyanan hasken rana ne a doron ƙasa. Idan aka ce me tazarar da ke tsakanin duniya da rana, kaga tafiyar tana da nisa. To amma duk da haka idan aka ce ma gari ya waye, awa nawa hasken rana ke ɗauka ya iso duniya? Kaga ba maganar awa, ba maganar sakan, a kiftawar ido hasken ya zo. Wa intibahin na'im, kamar farkawan mai bacci ne. Lokacin da rai ya fita baka sani ba, lokacin da ya dawo baka sani, sai dai kaga ka farka. Wannan ya zo cikin littafansa daban-daban, Majmu'u Fatawa, a babuka shafuka daban-daban yayi magana kai. Yace audur ruhi fi badanil mayyit fil qabri laysa misli audiha ilayhi fi hadhihi al hayati dunya. Dawo da rai da ake ga mamaci baya kama da yanda ake dawo da rai ga mutum a nan duniyar, akwai bambanci. Wa in kana zaka qad yakunu akmal min ba'd al-wujuh, kama anna nash'at al-akhirah laysat misli hadhihi an-nash'a. Yanda ka san halittar da Allah ya ma dan adam a duniya ba ta kama da halittar da Allah ya masa a kwanciyan kabarinsa. So haka nan kuma halittar da Allah zai mar a kiyama ba ta kama da wadda kake da ita a nan duniya. Wato kira ne daban-daban Allah Maɗaukaki yake sanya ɗan adam. Latarkabunna tabaqan an tabaqin. Allah Tabaraka wa ta'ala haka zai ringa ɗaukan mu daga wannan zango ya kai mu wancan zango. Wanda tun daga nan duniya ya baka misali, ai ba haka aka haife ka ba ko? Ba mai hankali da zai ce haka ya zo duniya. Lokacin da aka haife ka kana jinjiri ɗan ƙarami, sau da yawa ma idan da za ka ɗauki hotonka kana jinjiri za ka ji kai ba ni ba ne wannan, za ka musanta. Amma kuma fa kai ɗin ne, saboda halittar an canza ta daga yanda ka santa. Kai ɗin ne, amma ana canza halittar kuma baka ma san ana canzawa ba. Ka tambayi tsoho mai furfura, yaushe furfuran ya fito, ya ce ni ma dai haka na gani ko? Ba ka iya sanin yaushe halittar ke canzawa. Wannan duka Allah yana gwada maka ikonsa ne, ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya caccanza halittarka a zamanka na duniya, baka ma san ana canzawa ba, haka kuma za ka samu canjin wata halitta a kwanciyan kabari, sannan za ka samu canjin wata halitta a tsayuwar hisabi da kuma gidan aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Ya ce sai dai idan ana maganar wato kamala, ba a kamanta daɗin kwanciyan kabari da daɗin duniya. Wato yadda ka san ba a kamanta daɗin aljanna da kwanciyan kabari, to haka kuma ba a kamanta daɗin kwanciyan kabari da daɗin duniya. Amma kai a yanzu kana ganin rayuwarka ta duniya ta fi a ce ka kwanta a kabari, alhali ni'imar da take ga kabarin ta fi daɗin duniya. Wanda shine abin da Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ya fara da annabi ya ce walal akhiratu khairul laka min al'ula, lahira ta fi maka duniya Muhammadu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma fa Allah ya ce mana bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kun fifita rayuwar duniya, sai Allah ya ce kuma lahira tafi, ta mafi wanzuwa. Allahn da ya yi duniya, Allahn da ya tsara ta har kake ganin tana da daɗi, shi yake gaya maka wannan tsarin da kake ganin ka ji daɗi, lahira ta fi shi. Allah ka ba mu kiyama. Saboda haka babu shakka akwai sadarwa tsakanin rai da gangan jiki. Kamar yadda ka sani a nan duka Allah ya ba mu misali. Misalinsa shine a yanzu kana kwanciya kai bacci. Malamin ya ce wan na'imu ya hasulu lahu fi manamihi lazza wa alamun wa dhalika yahsulu lirruhi wal badan. Idan mutum ya kwanta yana bacci, yana mafarki, a mafarkin zai ga abu mai daɗi, har ma wanda ke kusa da shi zai ga yana murmushi. Mafarki ake, gangan jikin ya amsa, ran ne kawai ya tafi yake ganin abu ba jikin. Don duk wanda ke zaune a wurin ya san wannan tunda yana bacci ne, jikin nan ai ba nashi ba ne, ran ya tafi wani guri. Amma kuma a hakan Idan mafarkin mai daɗi ne, sai kaga wannan da ke kwancen yana murmushi. Kaga ya gwada ni'imar da rai ta samu, ni'imar da rai ya samu ya yi tasiri ma wannan jikin. Saboda haka Ahlus sunna suke cewa ni'imar da za a ma ɗan adam a kwanciyan kabari ba ransa kaɗai ba ne, har da jikinsa. Azabar da za a ma ɗan adam a kwanciyan kabari ba ransa kaɗai ba ne, har da jikinsa. Wannan duka misalai ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana tun daga nan duniya. Farruhu tattasilu bil badani mata sha Allah wa tufariquhu mata sha Allah. Saboda haka akwai sadarwa a tsakanin rai da jiki a bayan mutuwa. La ya tawaqqatu zalika bi marratan aw marratayn, ba a cewa sau ɗaya za a dawo maka da rai, la. Ai da aka ce za a dawo da rai lokacin da za a maka tambaya ne, kar ka ɗauka shikenan da an gama tambaya an ɗauke rai ɗin. La, za a dawo maka da rai akai akai. Malamai sun ce babu wanda ya san adadin lokaci sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda rai yana sadarwa da ainihin wannan jiki ɗin. Wa haka za kana nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yasa manzon Allah duk sa'ilin da ya zo zai kwanta yakan ce bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa, da sunanka nake rayuwa, wanda ke gwada cewa bacci da mutuwa suna da kamanni. Wa idza stayqadha, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya mu a bayan ya karɓi rayukanmu, kuma tashi a kiyama al'amari ne da yake gare shi. To wannan shine abu na uku. Abu na ƙarshe wato shine maganar da al-Imam al-Barbahari ya faɗa. Wannan maganar ita ce bata inganta ba, Allah madaukake masa rahama. Al-Imam al-Barbahari ya ce ya ariful mayyitu za'ira, mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi, idza zarahu, idan ya ziyarce shi. Wannan maganar babu hujja akan ta. In ka dubi ta'aliqin da malamin yayi a ƙasa, ya ce lam yasih fi zalika hadisun, babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah akan haka. Shin idan mutum ya rasu, idan aka binne mutum, sai wasu suka kawo ziyara makabartan, wannan mamacin yana sanin waɗanda suka zo? To abin da al-Imam al-Barbahari yake faɗa a nan, ya ce yana sani. To baka cewa kaza zai auku da abin ya shafi gaibi, sai ka dubi hujja. Don haka rashin hujja ya sa malamin da yake cewa wannan ba daidai ba ne. Amma alaihi wasallam shi kansa manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Misali, akwai hadisin Abu Huraira da Anas bin Malik, annabin yusallimu alai hatta arudda alaihi salam, har sai na maida masa wannan sallamar. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud da Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2041. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai mar sallama face Allah ya dawo masa da rai sai ya mai da sallama. A riwaya, wata riwaya kuma, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salama. Babu wani wanda zai min sallama face Allah ya mayar min da raina, wato dan in maida masa wannan sallama din. Wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira kamar yadda muka ce, kuma ya zo ta hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 5679. Na uku shine Abdullah bin Mas'ud ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahin, Allah yana da wasu mala'iku masu zirga-zirga. Zirga-zirga shine ba sa zama wuri guda. Su waɗannan mala'ikun aikinsu shine su yi ta yawo a duniya, su shiga kowane lungu da saƙo. Yuballiguni an ummati salama, duk lungun da suka kutsa idan suka ji an yi sallama ga annabi sai su ɗauka su kai ma manzon Allah. Aikin su kenan. Kuma shi ma hadisin ya inganta. Lallai akwai mala'ikun da aikin su kenan su ɗauki sallamar da ake wa manzon Allah su kai mar. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2853. Wa min shawahidul hadis, akwai Wanda riwaya ta Abu Hurairah ta zo da irin lafazin Abdullahi bin Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da cewa amar salati, don wancan akan sallama ne. Wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Ku yi min salati don kon salatinku yana isowa gare ni duk inda kuke. Saboda haka dalilin waɗannan hadisai yasa ake cewa wai in wakkala bi malakan inda kabri, Allah ya wakilta wani mala'ika wanda ke daidai kabari na. Fa idza salla alayya rajulun min ummati, idan wani mutum ya min salati, qala, mala'ikan ya ce, ya Muhammad, inna hujjojin hadisan manzon Allah ya ɗauka ya yi amfani da su. Wannan hadisi na Abu Mas'udin al-Ansari yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 527. Sannan hadisin Abu Bakra, manzon Allah ya ce, aksiru salata alayya fa inna Allah wakala bi malakan. A wannan riwayar ba ma sai Juma'a ba. Hadisin Abu Bakra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita min salati. Kaga ba kar ka jira sai ranar Juma'a. Manzon Allah ya ce akwai mala'ikan da Allah ya wakilta wanda yake gaya ma Annabi ammar salati, ya kuma gaya masa sunan wanda ya yi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 207. Sannan a littafin Al-Musnad akwai wata riwaya ta Abu Huraira, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taj'alu ta wallajna, mujallar na farko shafin 313 da shafin 318 da kuma shafi na 321, game da cewa mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi. Gaskiyar magana baya sani, ba shi da wata alaka da duniya, an riga an katse. Yau idan ma za ka mutu a ringa kawo maka labari, ai ranka zai ɓaci ko? Ai gwamma in ka tafi, ka tafi kawai. In an yi sa'an tafiya kuma saura kowa ya ji da kansa. Al'aslu fil amwat, asali idan mutum ya rasu, la yasma'una kalamal ahya, mamaci baya jin maganar rayayye min bani Adam. Me yasa? Saboda Allah ya ce ma Annabi a Qur'ani a Suratu Fatir aya ta 22, wa ma anta bi musmi'in man fil quburi. Kai Muhammad baka iya sa wanda ke cikin kabari ya ji magana. Idan Annabi bai iya sa wanda ke cikin kabari ya ji magana ba, wa ya isa ya sa a ji? Fa akkada Allahu adama sama'i man yad'uhum ila al-islam, wanda wannan ya nuna mutum idan ya rasu baya jin me ake. Shi wancan wato falala ce da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga manzon Allah bai ce wani annabi ya samu wannan ba. Wannan yana daga cikin falalar da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya masa, yake cewa wa kana fadluhu alayka kabira, falalar Allah tana da girma a kanka. Allah ya ma Annabi kyauta mai yawan gaske. Daga cikin waɗannan kyaututtuka shine aka mar wannan. Kuma in ka dubi al'ummar manzon Allah, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin manzannin nan gaba ɗaya babu manzo da ya saura wanda ke da daraja kamar Annabi Muhammad. Idan ka ɗauki Annabi Musa, ke kafurce ma Allah, waɗanda Annabi Musa ya barranta da su, Yahudawa. Idan ka ɗauki Annabi Isa alaihi salam, babu sauran masu biyayya gare shi. Idan ka ɗauki Kiristoci, Annabi Isa zai barranta ne gare su, maƙiyansa ne, ba masoyan shi ba ne. Amma idan ka ɗauki Annabi Muhammad, shi yasa kaga idan ana son a ji fushin musulmai, takali manzon Allah, saboda an sa sai mutum guda shine manzon Allah. Don haka yasa Annabi yana da masoya, manzon Allah yana da mabiya dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa. To idan aka ce manzon Allah yana da irin jama'an nan, to sai Allah ya ma Annabi wata gata, ya sanya mar mala'ika mai kai mai salati, ya daɗa jin daɗi da awarsa tana ƙara yaɗuwa. Allah ka sa muna cikin waɗanda ake kai salatin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.